Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV ne wa Asabar, 14 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa 'yan ƙasar haƙuri dangane da halin matsin rayuwa da ake ciki. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris shine ya bayar da haƙurin a ranar Juma'a yayin da yake bayani dangane da irin nasarorin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samar cikin watanni 9. Hukumar hana fasa ƙauri a Najeriya, Kwastam, ta fara garaɓasar shinkafa a jihar Legas yayin da ta karyar da farashin ta zuwa ₦10,000 a ƙaramin buhun shinkafa. Tun da farko dai hukumar ta shelanta cewar za ta raba kayan abinci ga 'yan ƙasar don karyar da farashin kayan abinci a Najeriya, wanda daga cikin matakan sai mutum yana da lambar zama ɗan ƙasa wato NIN. Gwamnatin jihar Katsina ta kafa wani kwamiti wanda zai bibiya tare da kula da farashin kayan abinci da kuma gano haramtattun wurare da aka ɓoye kayan abincin ba bisa ƙa'ida ba. Kwamitin mai mutane 27 ya tattara shugabannin gargajiya, shugabannin addinai, ƙungiyoyin 'yan kasuwar hatsi da kuma ƙungiyar direbobi. Wasu da ake zargi masu garkuwa ne tafi cikin mota sun harbe jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA da wani mutum guda, sannan suka yi garkuwa da mutane uku a Sokoto. Lamarin ya faru a jiya da misalin ƙarfe 9:30 na dare a titin filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa wato Sultan Abubakar na uku International Airport. Ƙungiyar ECOWAS za ta yi wani taro don tattauna al'amuran da suka shafe su, ciki har da siyasa. Wata majiya ta tabbatar da cewar ƙungiyar na shirin ɗage takunkumi wanda ta ƙaƙabawa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso bayan da suka bayyana ficewarsu daga cikinta. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.